أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya sake nuna muna wannan dama domin ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter ta Form 1 a nan unguwar Utako da ke Abuja, a daidai wannan lokaci ranar Litinin 3 ga watan Ramadan, wanda shekara ce ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 miladiya shekara ta 2025. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun Suratul Rum, inda muka ji a ayoyin da suka gabata inda Allah maɗaukakin sarki yake ta ambaton ni'imomi da jinƙayi da ayoyi daban-daban waɗanda ya yi ga bayin shi, waɗanda waɗannan ayoyi ya kamata ga mai hankali, ga mai tunani, ya yi tuntuni ya gane cewa lallai waɗannan halittu, waɗannan ni'imomi, waɗannan ayoyi daga Rabbul Izzati suke, Ubangijin da la sharika lah. Muka ji Allah maɗaukakin sarki yana rufe ayoyin nan da cewa inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun, da sauran wasu usulubi irin waɗannan domin jawo hankalin masu tuntuni. Muka ji cewa dukkan waɗannan ayoyi na sammai, tsaye da ginshiƙin sama da ginshiƙin ƙasa, da sama da ƙasa su tsaya ba tare da girgizawa ba, wannan wani iko na Allah ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara a idan ba shi ba, ba wanda ya isa ya tsaye da wannan. Mun ga dai ayoyi da Allah maɗaukakin sarki ambata, amma duk da haka fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. Ita fa ɗabi'a ta ɗan adam wanda Allah halicci ɗan adam da ita, da babu shishigi na wasu waɗanda za su zo su kawo tarnaƙi ga wannan halitta ga bautar Allah, da mutum zuciyar shi da rayuwar shi daidai take da ta karɓi addini. Muka ji daban-daban misalai da Allah ya kawo a cikin waɗannan ayoyi. Yau insha Allah za mu ci gaba aya ta 33, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa idza massan nasu durra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilayhi thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Allahu akbar. Allah ya ce wa idza massan nasu durrun, ɗabi'an mutane yadda suke, idan wata cuta, idan wani rashi, idan wani tashin hankali, wata annoba, wata rashin lafiya ta samu mutane, ga ɗabi'a ta mutum sai ka gani da rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, sun roƙi ubangijinsu, munibina ilaihi, suna komawa ga Allah tare da tsarkake niyya, kamar da Allah ambata a can wata cikin wata aya, mukhlisan lahuddin, suna masu tsarkake addini gare shi. Kamar har yau da muka gani a cikin wata aya, Allah madaukakin sarki yake cewa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina, lokacin da suka hau jirgin ruwa tsakanin rayuwa da kifewa, sai su tsarkake niyya, ba su shirka da Allah. Amma lokacin da Allah ya tsiratar da su suka kai ganga, idza hum yushrikuna, sai su zo suna wa Allah shirka. Mutane zaton suke suna wa Allah dubara. Wane su? Allah ya san ɗabi'a ta ɗan adam. Ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah fa shi ya halicci ɗan adam, kuma shi ya san nature ta ɗan adam. Shine dan shi ne Allah yake gaya mana ɗabi'u na ɗan adam ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To ga wata ɗabi'a ta ɗan adam ta butulci, ga wata ɗabi'a ta ɗan adam ya san daidai, ya san abin da ba daidai ba. Lokacin da wani cuta, wani bala'i, wata musiba ta samu ɗan adam, sai kaga ya komo ma Allah ya makure, babu wata shirka, tsoron ma yake ya saba ma Ubangiji. Amma lokacin da Allah ya ji ƙanshi da rahama, summa idza azaqahum minhu rahmatan, lokacin da Allah ya ɗanɗana musu wata rahama, rahama ta arziki, mutum Allah ya ɗan bashi wasu kuɗi cikin cokali, ko Allah ya bashi wani mulki, ko Allah ya bashi wata dama, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai kaga da yawa daga cikinsu, ɓangaren cikin jama'a ɗin nan, suna wa Allah shirka. Sai su zama kamar wancan wanda ke faɗi inna ma utitu ala ilmin indi. Ai wannan samun wannan ɗaukaka, samun wannan mulki, samun wannan kuɗi da yake da shi, dubara kan shi ce. Yana ganin duk wanda yake cikin talauci rashin tashi tsaye ne ya je ya nema. Lalle nema dalili ne na samu, amma kai ka san cewa nema sai da dacewa Allah. Allah yana ba wanda ya so arziki, amma dai shi wanda ya nema tabbas zai samu. Amma alƙawari na cewa Allah zai baka da yawa, to wannan Allah bai ɗaukar maka alƙawari ba, amma dai fa Allah zai baka. To don haka ɗabi'a ta ɗan adam, idan ya samu ni'ima sai ya kafirce ma Allah, sai yana ganin dubarar kan shi ce, yana ganin shi ya samu ilimin kan shi ne. Allahu akbar. Haka ne ɗabi'ar ɗan adam. Sai su ce, sai mutum ya mamanta da Allah, ai bokon da ya ne kaza ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna shirka da Allah li yakfuru bima atainahum, domin su kafirce ma, su butulce ma abin da muka ba su na ni'ima.
Na kuɗi ne ko na mulki ne ko na muƙami ko wata dama. Allah ce fatamatta'u, ku ji daɗi. In mulki ne na siyasa kamar irin nan da ake demokaradiyya, ka yi shekara 4 a ƙara ma shekara 4 ka dai tafi. In mulki ne na sarakuna a ce for life, ka yi shekara 10, ka yi 20, 30, 40, 50, tsuwa ya zo, mulki ya zama ko kai baka jin daɗin shi, rayuwa ta ishe ka, a ƙarshe dai ka mutu. Liyatamatta'u fatamatta'u, Allah ce ku ji daɗi, amma ha mu sani ƙalilan Allah ya ambace shi cewa jin daɗin da mutane za su yi, duk jin daɗin nan na duniya da kake gani, wallahi ɗan kaɗan ne. Shin ma me yake cikin jin daɗin duniya? Duk shekara nawa ne za ka ji daɗi? Tun lokacin da Allah ya halicce ka, mahaifiyarka ta haife ka, ka fito ana renonka, da lokacin shan nono har lokacin yayewa, iya tafiya, iya zama, iya rafe, iya zama, gashi nan dai iya gudu, har ka fara kana tattakawa. Ɗan adam, ka fara zuwa makaranta, wahala, wata sabuwar wahala. A gama primary school, a je secondary school, a je university, duka wahala ce. A samu aikin shi ma issue ɗin na aiki, kullum faɗi tashi, promotion yau ba a samu ba an samu, har a je ritaya, duk rayuwar ce ta wahala. Amma ɗan adam ga zaton yake cewa rayuwa ce ta daɗi. Allah ce fatamatta'u, ku ji daɗi, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Da duk wanda ya zo ranar alƙiyama ya butulce ma Allah, bai bi Allah sau da ƙasa ba, sau da ƙafa ba, wallahi zai sani, zai gane cewa wannan jin daɗin da yake ganin kamar jin daɗi ne, zai gano ba jin daɗi ba ne. Me cikin rayuwar duniya? Sannan ko ka ji daɗin duniya, yanzu jama'a akwai wanda ya shekara 100 yana jin daɗin duniya? Fatamatta'u. Amma rayuwar lahira ita ce sarmadan abadan wadda ba ta ƙarewa. Allah ce am anzalna alaihim sultanan, shin wai waɗannan masu shirka da Allah, masu wa Allah butulci, shin wai ko Allah an saukar musu wani dalili ne, wata hujja? Fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Ya zama duk wannan shirka da suke ta da Allah ya zama suna da dalili? Ba su da. Nan sultan shine hujja, shine ce Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin wata aya, ya ma'ashar aljinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan, illa bi sultan. Na sultan shine hujja, shine wani dalili. Shin wai suna da wani dalili da Allah ya ba su na kafirce ma Allah? Babu. Kawai ɗagawa ce ta ɗan adam. Akwai jiya mun ji ayoyin suna magana cewa akan jahilci suke yi, akan son rai mutum yake kafirce ma Allah. To ashe ko kaga waɗannan ɗabi'u ne Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa ɗaya bayan ɗaya yadda ɗan adam yake. Allah ne yake cewa gaba.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allahu akbar.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Awalam yaraw anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Allahu akbar. Har wa yau Allah ci gaba da faɗar ɗabi'a ta ɗan adam ta mutane. Allah ce wa idza azaqna an-nasa Lokacin da Allah ya ɗanɗana ma mutane rahmatan, wani jinƙayi, wani daɗin duniya, farihu biha, sai su yi farin ciki da ita, suna annashawa, suna jin daɗi, suna masha'a. Amma lokacin da Allah ya jarabce su, saboda Allah ya gaya mana da ni'ima, wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. In Allah ya jarabce ka da ni'ima da samun fala-fala, ni'ima abin nan jaraba ce wallahi. In kuma Allah ya jarabce ka da rashi, shi ma jaraba ce. Haka wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu ya same su ga ɗabi'a ta ɗan adam, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata, saboda tafka musiba da bala'i da suka yi. Saboda Allah ya gaya mana cewa duk abin da kuka aikata fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah yana ma rangwame da yawa, bai kama ɗan adam ba da yawan abubuwan da mutane suke aikatawa. Da Allah yana kama mutane akan laifuffukan da suka yi, wallahi da yanzu babu wanda ya saura a doron ƙasa. Irin butulci da ake wa Allah, irin fito na fito da ake wa Allah, jama'a. A cikin azumin nan fa akwai har yanzu unguwannin da da za ka je in ka ga irin fasadin da ake yi, wal iyazu billah. Amma Allah mai haƙuri ne. Allah ya ce kada a yi kaza. Yanzu idan ka shiga social media, abin ba kyau. ‘Yan musulmi suna fito na fito da Allah, suna tsaraici, suna batsa. Allah duka ya haƙuri ya ƙyale su. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ina musu dakaci ne, ina yi musu talala ne, ina yi musu dabaibiya ne. Inna kaidi matin. Wallahi dubara ta, Allah ya ce inna haƙiƙa tabbas dubara ta matinun mai ƙarfafa ce, mai ƙarfi ce, wadda lokacin da Allah ya so kama mutum, idan Allah ya kama shi, idza akhadahu, kamar da zuwa cikin hadisi, lam yuflithu, bai iya kuɓuce ma Allah. Mutum yana ganin yana ta fito na fito da Allah, Allah ya ƙyale shi. Akwai inda Allah Maɗaukakin sarki yake son ya kai. Liyahmilu awzaran kamila. Allah ce saboda a cika ta musu zunubansu, su je da zunubansu cike. Sai ka gani kafiri yana ta abin da Allah yana ƙyale shi. Allah yana mashi talala ne, Allah yana mashi kiwon ragon layya ne. Don haka inna kaidi matin, dubara Allah tana da yawa. To Allah ya ce nan idan Allah ya kama su saboda abin da suka aikata, hannayen suka aikata, idahum yaqnutun, sai kaga suna ɗebe ƙauna. Shi kuma babu mai ɗebe ƙauna ga rahama Allah sai mutane wanda suka taɓe. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina waɗanda kuka ɗebe ɗan maha irin zunubin da kuka yi, kuna ganin Allah bai gafarta muku, Allah yana gafara ne. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Abinda ɗaya ake so ka cika waɗannan sharuɗan tuba, ka yi da na sani cewa lalle wannan abin da kai ka yi da na sani, da ka sani da baka aikata ba, da niyyar ba ka sake komawa, sannan kuma nan da nan ka bar wannan zunubin. Kada ka ce sai New Year resolution za ka yi, sai January. Wa gaya ma za ka kai January? Don haka ba a son mutum ya ɗebe ƙauna ga Allah duk zunubin da mutum ya yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. In Allah ya so sai ya gafarta ma wanda ya so abin da bai kai shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shin ba su gani ba cewa Allah yana yalwata, yana buɗe arziki liman yasha'u, ga wanda ya so, wa yaqdir, sannan yana kukunta arziki ga wanda ya so? Allah shi ke yin haka. Don haka ba neman ka ba ne, ba dubara ka bace. Allah shine razzaqu, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin.
Allah shine mai arziki, shine mai ƙarfi na gaske. Kai da gani kai ka san koda da ƙulli ake ci da kai, wani yana da ƙarfin ƙulli da zai ci da kanshi, amma talaka ne. Wani yana nan langa-langa kuma, amma Allah ya ba shi arziki fala-fala, duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi, duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi. Allah ne fa, wallahi ba dubara shi bace. Kuma Allah ya yi haka ne saboda ilimi na gaibi ɗin shi. Duk abin da kaga Allah ya maka shi shine ya zama jin. Kar ka ɗauka Allah baya son ka ba. Allah ɗin nan da ya baka ka samu arziki ka tsaro shine rahama gare ka. Shi kuma wancan da Allah ya ba arziki, duk abin da ya taɓa kuɗi yana shine rahama gare shi. Kuma ba mutum arziki ba shine yake nuna soyayya ba. Soyayya kan shine Allah ya kaddaro ka da zama da imani. Duk wanda man yuridullahu biha khairan yufaqihu fid din. Allah ya shiryar da kai akan addinin shi, kana da imani, shine alamun Allah yana son ka. Amma duniya Allah yana ba da ita ga wanda yake so da wanda baya so. Allah ya ba da duniya ga Ƙaruna, ya ba da duniya ga Bukta Nasar. Ba da Allah yana son su ba, sun mallaki duniya. Kamar da Allah ya ba da duniya ga Luqman da Annabi Sulaiman. Don haka ba da arziki na duniya ba shine za ka auna soyayya Allah zuwa ga ɗan adam ba. Wala Allah inda za ka iya nuna soyayya Allah zuwa ga ɗan adam shine Allah ya ba shi dukiyan nan, ya ba shi duniyan nan, sannan ya yi amfani da ita wajen samun lahirar shi. To wannan kana iya cewa ana ɗan mahashi Allah yana son shi. Allah ya ba shi duniya, aiki komai duk wannan dukiyar tashi aiki na alkhairi yake. Shine gina masallatai, shine gina makarantu, shine taimakon gajiyayyu, duk wani aiki da ka sani na alkhairi. To wannan ana cewa to lalle wannan duniya Allah ya bashi ita a matsayin makulli na aljanna. To Allah shi ke ba da arziki, shi ke yalwata arziki ga wanda ya so, shi ke kukunta arziki ga wanda ya so. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Wannan aya ce amma ba ga kowa ba sai ga mutane wanda suke da imani. Wanda Allah azurta da imani shi yake gane wannan bayani. Wanda bai da imani, jama'a, bai gane wannan bayani. Shi dai ko da yaushe cikin zargin Allah yake, gani yake don me Allah bai bashi ba. Sun taso makarantar su ɗaya da wani, tare suka yi primary school, suka je secondary school, ya ma fi shi ƙoƙari, amma yau wani multibillionaire ne, amma shi da yake da ƙoƙari da kullum first na ɗaya yake yi, yanzu yana cikin talauci, yana ganin Allah baya son shi. Kai kyau. Sai mai imani ke gane wannan lissafin, sai mai imani ke gane wannan hikima ta Allah. Shi Allah cikin ilimin gaibin shi ya san duk abin da Allah ya yi shi ne ya fi zama daidai, amma mu ba mu da fahimtar wannan. Amma wanda Allah ya haska mai hasken imani zai iya gane wannan. Na'am.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil dhalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun.
Wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allahu akbar. Kun yadda ayoyi na Alƙur'ani suke sauka da uslubi na balaga, da uslubi na fasaha da hikima. Kai da jin wannan yadda ayoyin suke sauka, kai ka san wannan wallahi ya fi ƙarfin maganar ɗan adam. Wane ɗan adam? Da karanta Alƙur'ani, waton jama'a, test na Alƙur'ani, kai da karanta shi za ka ji cewa lalle ba magana ce ta ɗan adam ba. Amma fa sai wanda Allah ya lura. Allah ya ce bayan ya gama wancan bayani sai aka komo ga zamantakewa. Saboda jama'a fa shi Alƙur'ani shamil ne, ya haɗa ilimin komai da komai da kuka sani. A cikin Alƙur'ani akwai ilimi na zamantakewa, akwai ilimi na ibada, akwai ilimi na kasuwanci, akwai ilimi na sanin waton ilmumuka na duniya. Komai za ka iya samun a cikin Alƙur'ani. Allah ce ma faradna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafi sai dai wanda Allah ya buɗa ma ƙwaƙwalwar shi. Duk lokacin da ka karanta Alƙur'ani, lalle tabbas sai ka ga wani sabon abu wanda baka sani ba. Don haka social life ta rayuwa, Alƙur'ani ma ya karantar da mu. Ya za ka zauna da ‘yan uwanka, ya za ka kyautata musu, Allah Alƙur'ani ya karantar da mu. Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu wal miskin. Ma'abuci kusanci, ma'abuci kusanci, ka bashi hakkin shi. Wani ne ma'abuci kusanci? Duk wanda yake jininka, jama'a, yana da wani hakki da ya kamata a bashi. Cikin haƙoƙi akwai haƙoƙi na ziyarta, ka ziyarci wanda ɗan uwanka ne, yana da haƙƙi ka ziyarce shi, yana da haƙƙi ka yi mashi mu'amala mai kyau, yana da haƙƙi in bai da ka taimaka mashi ka bashi, yana da haƙƙi na yi mashi kyakkyawan mu'amala, na yana da haƙƙi na bibiya al'amarin shi. Shine zal qurba, ma'abuci kusaci, ɗan uwa kenan, kawunka ne, mun gane, a kakanka ne, wani iri ne naka wanda dai kun haɗa jini da shi, shine zal qurba, to ka ba shi hakkin shi. Wal miskin, da miskini. Miskini shine wanda baya da shi. Malamai suka ce wanda ake ce mai miskini shine wanda yake kuta yau, wanda kullum sai ya fita ya nemo, da yau bai nemo baya da abincin gobe. Shi ma yana da haƙƙi. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allahu akbar. Don haka kai mai kuɗi, mai dukiya, kada ka zaci cewa wai idan Allah ya baka dukiya wai taka ce kai kaɗai. Yana yiwa baka sani ba, dukiyar wasu ce, dalilin wasu Allah ya baka dukiya domin ka azurta su. Saboda ƙila a wannan lokaci ajiya ce aka baka, idan suka kai ma'isar waɗa sai Allah ya anshi wannan dukiya ya miƙa musu. Amma kai ka zo kana ta fariya, ka zo kana ta jijji da kai, ina. To miskini shi ma yana da haƙƙi a kanka. Amma nan fa bayan haƙƙoƙi, mafi haƙƙi a kanka shine Allah. Babu wanda ya kai haƙƙi a kanka, don haka haƙƙin Allah yana gaban kowa, shine na yin ibada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. Haƙƙi na farko shine na Allah, sai haƙƙi na iyaye. Wasainal insana biwalidayhi ihsana.
Hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Sai daga nan sun mal'adina fa'adina, haƙoƙi na mata ya shigo, na ‘'ya'ya ya shigo, na ‘'yan uwa ya shigo. Ba haka yana da kyau mu san level na haƙƙin kowa. To nan har ana magana haƙƙoƙi daban-daban, ashe shi ma miskini yana da haƙƙin shi, makusancinka jininka yana da haƙƙin shi. Wabnu sabil, shi ma ɗan hanya. Ɗan hanya shi ne matafi wanda yana tafiya sai guzurin shi ya tsinke. Shi ma yana da haƙƙi a taimaka mashi. Idan matafi ya zo, a yi mashi abin da zai kai shi har zuwa ga garin shi ko kuma inda ya nufata. Saboda ita fa tafiya fitina ce, azaba ce, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna safar qita'un min al'azab, wani yanki ne na azaba. Duk matafi ya san wannan. Kowa kake, in mai kuɗi kake, in me kake, akwai wani lokaci da zai zo ya same ka cikin tafiya, ka zamo miskini, ka zamo mai rauni, ka zama ba kowa ba, kana neman agaji. A wani zai ce ai a da ne da babu waya, yanzu ba ka iya, yanzu miskini in wani rashin kuɗi ya same shi kawai ya yi waya, yi waya a taimaka ma gidanku, a aiko muku kuɗi. Ina, ai ba kuɗin ba ne. Duk yadda zamani ya canza, matafiyi mabuƙaci ne. Ba waya kake magana ba, to sai a zo wayar ma ƙila ta faɗi, means of identification ɗinka ya ɓata, a zo ka shiga wani yanayi la haula laka wala quwwa. Don haka matafiyi yana nan a matsayin matafiyin shi mai neman taimako. Duk matafiyi in yana hali na tafiya ya nemi taimako, a taimaka mashi. Amma duk da haka mutane su kuma kada su lalata wannan damar da Allah ya ba matafiyi, sai ya zama ma su ma wasu matafiya jama'a su ɓata ma matafiya na gaske, in sun zo ya zama ana ƙaryata su. Don kun san so da yawa yanzu sai mutum ya zo ya ƙarya ya ce shi wallahi matafiyi ne, ya taso daga wuri kaza, guzurin shi ya tsinke, wani ma har shi haɗa da addini ce wa'azi yake yi kaza kaza. Wani da za ka ɗauke shi ka ce a kai shi tasha a biya mashi kuɗi na mota a kai shi can inda garin da ya ce, to yanzu za ka ga an fara rigima. So da yawa a nan masallacin wani zai zo ya ce yana neman taimako wanda zai biya kuɗin mota ya isa garinsu. Mu haɗa shi da don a tafi a biya kuɗin mota jama'a. In ya zo can tasha ya ce a bashi kuɗin mota. Dama an haɗa ma direban cewa kada shi ba da, kawai sai ya gudu. Wani ma dan rashin hujja da rashin kunya sai ka ga wai faɗa zai yi da direba sai ya bashi kuɗi. Wannan duk experience muna da. Amma duk da haka bai zama dalili kuma mu rufe fuskanmu, mu rufe idanunmu, mu ce idan mutum ya zo yana neman taimako matafi a ce ai haka suke. Alal aƙalla idan baka yadda ba da cewa matafiyi ne, ko kuma baka da abin da baka za ka bashi, alal aƙalla ka yi shirinka ka kama bakinka. In ya ci amana shi da Allah. Duk da cewa bai hana kuma a bi hanyoyi na gane gaskiyar shi domin a taimaka mashi, kamar yanzu irin masallaci, idan mutum ya zo ba laifi, idan masallaci akwai tsari na wannan neman taimako, a neman mai taimako, a riƙe kuɗin, a je tasha a sa shi mota, a ba direba sauran canji, a ce in ya kai shi can garin ya miƙa mashi. Duk ana yin haka. Amma dai jama'a ku sani cewa lalle miskini yana nan a matsayin shi na miskini. Allah ce to a kyautata musu, zalika khairul lil ladzina yuriduna wajha Allah. Wannan shine mafi alkhairi ga waɗanda suke neman fuskar Allah, shine yardar Ubangiji. Duk mai neman yardar Ubangiji yake neman fuskar Allah, to lallai ya kyautata ma ma'abuci kusata da miskini da duk wanda yake da haƙƙi gare shi. Wa ula'ika humul muflihun, masu irin wannan ɗabi'a su ne za su samu rabauta gobe kiyama.
Allah ya ce wa ma ataitum min riban, ku sani abinda kuka bada na riba, kun bada bashi a ƙara muku, ka bada 10,000, idan za a dawo a baka 12,000, liyarbuwa don ya ƙaru fi amwalin nasa ga dukiyoyin mutane. Ko da an ƙara ma an baka 12,000, to fala yarbuwa inda Allah, ba zai ƙaru wajen Allah ba. Bal ma wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Haka Allah madaukakin sarki ce. Don haka waɗanda suke yin kuɗi da ruwa, suke cin riba, su sani duk abin da suka samu Allah zai tattake shi, Allah zai taɓalɓale shi, ya ɗebe mashi albarka. Wai abin ban mamaki jama'a, har yanzu fa, har yanzu ana samun cikin musulmi masu cin riba, masu kuɗi da ruwa. A ba mutum 10,000, in zai dawo, in zai abin nan, ya ba da 12,000. Yanzu har wata abu aka fito da shi ta dubara, wai Allah ake wa wayo, subhanallah, wai alhila. Shi kuma musulunci ya zo da iftalul hiyal, bata hiloli. Kun san abin da suke? Abin da suke shine sai a sai dan maka ƙila waya ko wani abu ko atamfa ko shadda a 30,000. Kun gane? Ai an sai dan maka waya wannan abin 30,000, to a bashi aka sai dan maka, don haka za ka kawo 30,000. Shi wannan da ya sai dan maka wannan atamfa sai ya koma saya wajenka a 25,000. Don haka sai ya anshi atamfat, ga 30,000 a hannunka, atamfar da aka sa tsakiya ta dawo hannun shi. Iyaka an yi wannan wai dubara ce ake kada a ce an baka kuɗi direct. Wannan riba ce. Allah za a wa wayo? Wannan shi ake ce ma alhiyal, dubaru. Dubaru. Akwai dubaru da yawa cikin abubuwa da mutane suke yi, kamar irin Yahudawa wanda suka fara wannan dubarun. Yahudawa, Allah maɗaukakin sarki ya gaya musu cewa kada su yi abin nan a kamun kifi ran Asabar. Sai su zo tun ran Juma'a sai su kafa abubuwan su na kamun kifi sai su saka. Don haka da sun zo ran Asabar ina sai su yi ta faɗawa, su yi ta faɗawa. Don haka ran Lahadi sai su zo su kwashe. Wai Allah suke wa dubara. To don haka duk wanda ya yi abu na a watan dubara domin ya afka ma haramun, to Allah ya san, Allah kuma zai kama shi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce duk abin da kuka bada na riba saboda ya ƙaru fi amwalin nasu ga dukiyoyin mutane, fala yarbu inda Allah, ba zai albarka ba, ba zai ƙaru ba. Abin da yake ƙaruwa gashi nan Allah ya gaya mana, wa ma ataitum min zakatin, abin da kuka bada na zakka na dukiyoyinku, zakka ta wajibi ta mutum dukiyar shi ta kai nisabi, ko dabbobin shi sun kai nisabi, ko amfanin gonar shi ya kai nisabi, ya bada zakka. Wanda kuka bada da daɗin ranku, turiduna wajha Allah, kuna neman fuska Allah, yarda Allah, to fa ulaika humul mudha'ifun. Su waɗannan waɗanda suka aikata wannan, su Allah zai ninka ma ninkin ba ninkin. Saboda duk abin da mutum ya bada tashin farko za a riɓanya mashi gida 10, daga nan zuwa 700, daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. Jama'a, watan riba tana cikin bala'u'uka waɗanda ƙasashe na duniya ma sun tabbatar da cewa abin nan riba, interest ɗin nan da ake faɗa, usury, tana ɓata kuɗi. Don shi ne kake gani Bankuna da ƙasashe wanda suka ginu akan riba ɗin nan, ba inda za a je. Ko an ga an samu kuɗi fala-fala, a ƙarshe kuma sai ta dukiyar economy ɗin ya dawo ya collapse. Saboda me? Saboda Allah ya gaya mana yamhaqullahu riba. Allah yana tattake albarka, yana bici albarka, yana shafe albarka ta riba. Wa yurbi sadaqat, Allah yana haɓaka sadaka. To shine nan zakka da duk wata sadaka generally, idan kai Allah zai ba da. Haka ka ba mutum bashi fi sabilillahi. Mun ga da Allah ya kawo magana ta haramta riba a cikin Suratul Baqara. Ana gama magana ta hana riba, sai Allah ya kawo solution. Me solution? Bashi. Amma bashi ga guidelines a aya mafi mafi tsawo a cikin Alƙur'ani, wadda ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi bayanin dalla dalla yadda ake documentation na bashi. Dan shi ne Musulunci yana da hikima. Idan aka rufe maka wannan ƙofa, sai a buɗa maka ƙofa dubu. Ku taimaka ma wanda baya da shi ya ja jari. Amma in za a ja jari, ga da ya kamata a yi yarjejeniya, a rubuta, a sa shaidannu. Kai kuma idan ka yi niyya an baka bashi da niyyar ƙwarai kake zaka biya, wallahi Allah zai taimake ka. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Annabi ya ce duk wanda ya karɓi bashi yana da niyyar bayarwa, to lalle tabbas Allah zai taimake shi wajen biya. Amma duk wanda ya karɓi bashi dama da niyya shi ce kuɗin mutane ne, sai Allah ya ƙara mashi hasara, sai ko da yaushe ko ya samu yana jin nauyi, ba zai iya biyan wannan ba, saboda dama bai da niyya. Don haka ya ku jama'a, ku dai masu kuɗi, ku taimaka ma wanda bai da shi. Akwai da yawa waɗanda suke da ƙwarewa da skills, sun iya sana'o'i, amma jari ne matsalarsu. Idan ka ga wanda yake da serious wannan, ka taimaka mashi ta hanyoyi da dama wanda zai taimaki kanshi. Ka akwai wanda ma yake ɗaukar dukiyar shi ta zakka ya ba wani ya ja jari da suna rance, amma shi ya san kyauta ya bashi, sadaka zakka ya bashi. Idan abin ya ci gaba, ya abin nan ya maido mashi kuɗin, sai ce a dama zakka ce ni baka, na baka domin ka ririta ka abin nan ka yi abin nan managing ɗinta, yanzu ka yi Allah ya sa mata albarka, ka je dukiyar ka ce. Da masu kuɗinmu suna ba da zakka yanda ya kamata, yanda Allah ya ce a ba da zakka, wallahi da da yawa ai maganin da yawa daga cikin talauci. Saboda zakka fa tana cikin source na economy na gwamnatin musulunci. Yanzu kai kana ganin masu kuɗi da su yanzu duk masu kuɗi musulmi yanzu na Najeriya a ce suna ba da 1 over 40 na dukiyar da suke da ita, a ce wannan 1 over 40 yana circulation, yana jujjuya cikin jama'a, da Allah ya kake gani? Yanzu jama'a, mutum nawa yake da biliyan 100? Akwai mai biliyan 100 fa, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Akwai wanda yake da biliyan 2, akwai wanda yake da miliyan 100, akwai wanda yake da miliyan 50. Da a ce 1 over 40 na biliyan 100, da 1 over 40 na biliyan 10, da 1 over 40 na miliyan 100 za su jujjuya a shekara, nan wannan wata yau mai kuɗin nan mai biliyan 2, 1 bisa 40 dukiyar shi ta zagaya, wani wata shi ma mai biliyan 100 ta zagaya, mai miliyan 50 ta zagaya, ya kake gani? Amma mutane suna nan, mai kuɗi suna ƙara kuɗi, wanda yake cikin talauci yana ƙara zafin talauci, saboda rashin tausayi da rashin imani na mutane. Mutane Allah ya ba su, amma Allah nan da ya ba su shi suke wa ruwa. Wallahi mutane su ji tsoron Allah. Don haka zakka lalle wajibi ce, tana cikin shika-shikan musulunci. Duk wanda bai ba da zakka yana wa Allah rowa, to Allah sai ya lalata wannan dukiyar tashi. Allah ya tsare. Haka ƴan uwa musulmi, Ya kamata mu ji tsoron Allah. Waɗannan ayoyi da muke ji Allah na faɗa mana ɗaya bayan ɗaya, izina ce gare mu, hujja ce gare mu. Mu gode ma Allah wannan dama da muka samu ta muna karatun Alƙur'ani, muna saurare, muna jin abin da Allah da manzon shi ya faɗa, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wasu na cikin kabari, wasu na can yanzu ba su san ma inda suke ba, sun ɓace, ɓacewa ta rayuwa. Amma mu Allah ya muna jin ya kawo mu nan muna sauraron wa'azi, muna jin me Allah ya ce, me annabi Allah ya ce. Fatar abubuwan da muke faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladar su, ka ba mu ikon aiki da su. Kusakurai, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.